Kana ƙalubalantar mu domin mun ƙi tura sojojinmu, to kai ka tura ɗanka mana. Wannan 'yar majalisar dokokin Turai ne da ƙasar Spain ta yi wannan martani ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan kalma da 'yan majalisar tarayyar Turai daga Spain, Arena Monteiro, ta faɗa wa shugaban ƙasar Amurka Trump yana nuni da irin ƙaruwar adawa da yaƙi da ake yi, wato na ɓangaren Iran da ma ɓangaren Amurka, da shi Trump ɗin suka yi zargin yana ci gaba da ƙoƙarin sa wasu ƙasashe wanda abin bai shafe su ba akan su shiga cikin wannan rikici. Irin wannan magana tana ɗauke da saƙonni masu ƙarfi cewa shugabannin sukan yanke shawara ne na takaddama, amma 'ya'yan talakawa suke turawa zuwa filin daga domin ya zama cewa sun mutu, kamar yadda ta yi zargi. Saboda haka wannan 'yar majalisa tana ƙoƙarin jaddada cewa idan har shugabanni suna son takaddama, to ya kamata su fara tura 'ya'yansu kafin tura sauran jama'a, ma'ana kafin fara tura 'ya'yan talakawa. Har ila yau wannan furici yana nuna yadda rikice-rikice da ke faruwa a Gabas Tsakiya ke ƙara raba ra'ayoyi, wato na jama'a, tsakanin siyasar Turai da ɓangaren Amurka. Domin wasu 'yan siyasar Turai suna ganin cewa shiga irin wannan takaddama yana ƙara tayar da tashin hankali ga ɓangarorin duniya maimakon kawo zaman lafiya. A taƙaice dai, wannan magana da ita wannan 'yar majalisa ta yi na kakkausan suka ga manufofin wannan takaddama da ake yi, hakan yana ƙara ƙarfafa ra'ayin cewa shugabanni suna duba sakamakon da zai je ya zo, ba wai su ɗauki wannan takaddama a matsayin salwantar da ko hanyoyin salwantar da ran 'ya'yan talakawa ba. Ƙasar China ta yi kira ga ƙasar mamaya da ƙasar Amurka da su dakatar da farmake-farmake da suke kaiwa nan take akan Iran. Ministan harkokin wajen China Wang ya yi bayani cewa dole ne a dakatar da ayyukan soji cikin gaggawa domin hana rikicin ƙara ta'azzara da kuma wato ƙara tsananta da kuma yaɗuwa a sassa da dama na ɓangaren Gabas Tsakiya. Ya kuma jaddada cewa ƙarfi ba zai iya warware matsalolin siyasa ba, wato ta ɓangaren takaddama ko farmaki, illa kawai yana iya haifar da sabbin rikice-rikice a ɓangarori da dama. Kuma China ta gargaɗi cewa dole ne a mutunta ikon mallakan ƙasashe da kuma dokokin ƙasa da ƙasa, tare da komawa kan tattaunawa ta ɓangaren diflomasiyya maimakon yaƙi. A taƙaice dai, Beijing tana kira da dukkan ɓangarori da su yi abin da ya dace, su yi ƙoƙari su dakatar da wannan yaƙi cikin gaggawa nan take, su kuma koma kan hanyar tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan takaddama da kuma dawo da zaman lafiya. Farmake-farmake dai kan Iran yana ƙara bayyana al'amura yayin da manya-manyan ƙasashen duniya ke nuna damuwa kan yiwuwar rikicin ya faɗaɗa zuwa yankuna da dama. Wasu al'amura kuma ta ɓangaren siyasa suna nuna cewa wannan rikici yana ci gaba da ta'azzara, kuma in ya ci gaba zai iya shigar da ƙarin wasu ƙasashe, kuma lamarin zai iya haddasa babban matsala ta tsaro da ɓangaren tattalin arziki baki ɗaya na duniya. Saboda haka kiran da China ta yi akan a tattauna ta ɓangaren diflomasiyya maimakon ci gaba da rikici, hakan zai iya warware matsalar idan har suka fahimci hakikanin abin da China take gudu. Sai dai wasu na ganin cewa duk irin waɗannan wato kiraye-kiraye na zaman lafiya a daidai wannan lokaci ba zai iya amfani ba, yayin da duka ƙasashe guda ɓangarorin ƙasashe guda uku duka suke ƙoƙarin gwada ƙarfinsu ta ɓangaren soji da ma ɓangaren fasahar zamani. An kai gagarumin farmaki na harin bam a babban ofishin jakadancin Amurka da ke Oslo, a babban birnin Norway. Wannan babban abin damuwa ne da ke nuna yadda tsantsar yanayin rashin tsaro da ke afkuwa a wasu manya-manyan cibiyoyin diflomasiyya na Turai. Ofishin jakadancin da yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske wajen gudanar da ayyukan dangantakar ƙasashen duniya, kuma irin wannan farmaki wannan yana iya haifar da mummunan tasiri akan hulɗa tsakanin Norway da Amurka, har ma da sauran ƙasashen Turai. A halin yanzu dai akwai abubuwa da dama da za a lura sosai ƙwarai da gaske. Matakan tsaro: Ɓangaren hukumomin Norway za su ƙara tsaurara matakan tsaro a cewar su a faɗin babban birnin Oslo, wato musamman wuraren da ake ganin za a iya kai farmaki ko ofishi na ɓangaren diflomasiyya. Wannan kuma yana iya haɗawa da ɓangaren sintiri da kuma toshe hanyoyi da kuma duba duk wani kaya ko ababen hawa a kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke sauran wasu ƙasashe. A taƙaice dai, wannan gagarumin al'amari ne wanda ya girgiza Amurka yayin da wannan farmaki ya faru a ofishin jakadancin ta. Ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma yana da tasiri kai tsaye ga ɓangaren tsaro ta ɓangaren diflomasiyya ga kuma zaman lafiya na yanki. Ana sa ran hukumomin Norway da Amurka za su haɗa kai sosai wajen gano dalilin wannan takaddama, wanda tuni dai wasu suke tunanin wannan farmaki kan ofishin jakadancin Amurka a Norway yana da nasaba da wannan takaddama da Amurka da ƙasar mamaya suke yi da Iran, yayin da ake ci gaba da nuna ɓacin rai a wasu ƙasashe da dama. Lamarin da ya jawo tafka asarori da dama wanda har yanzu ba a bayyana hakikanin al'amarin da ya jawo wannan farmaki ba. Sannan an tafka asarori masu tarin yawa. Ana tunanin bazuwar wannan al'amari zuwa wasu sassa da dama, inda ake tunanin wannan baya rasa nasaba da takaddama da ake yi a ɓangaren Gabas Tsakiya, yayin da ake ƙara ci gaba da wato nuna fushi da kuma tsana ta ɓangaren ƙasar mamaya da ma ɓangaren Amurka baki ɗaya. Dakarun IRGC na Iran sun tabbatar da cewa Sun kama ɓangarori da dama na sojojin Amurka, ma'ana ɓangaren Delta Force wanda suka yi shirin kawo samame a Iran ɗin, suka yi nasarar cafke su, kuma wannan ya yaɗu a jaridun duniya irin Al Jazeera da Anadolu Agency, ɗaya daga cikin manyan jaridun Amurka. Idan har wannan labari ya tabbata cewa dakarun Islamic Revolution Guards sun kama waɗannan sojoji masu tarin yawa, to wannan lamari yana iya ƙara tsanantar takaddama tsakanin Amurka da ɓangaren Iran. Kuma kama waɗannan sojoji na ƙasa irin Amurka, wannan yanayi yawanci wato yana haifar da matsin lamba ga gwamnatin ƙasar da aka kama wa sojoji, domin dole ne ta nemi hanyar ceto su da kuma hanyar tattaunawa domin a sake su. A wasu lokuta kuma irin waɗannan lamari kan iya jawo aiki wasu dakaru na musamman domin ceto su, kamar da yadda Amurka da wato rundunoninta na musamman irin su Delta Force suke yi a wasu lokuta. A yayin da rahotanni ke tabbatar da cewa ma waɗannan sojoji na Delta Force ɗin su ne ita Iran ɗin ta sake kamawa. Waɗannan bayanai dai ko rahotanni sun fito daga ɓangaren Anadolu Agency, wato ɗaya daga cikin manyan jaridu na Amurka, da ma ɓangaren Al Jazeera. Sai dai masana harkokin tsaro suna ganin cewa duk wani mataki da za a ɗauka, wato dole a yi shi cikin taka tsantsan domin kada al'amarin ya ƙara ta'azzara ko rura wutar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan har rikici irin wannan ya ƙara tsananta, hakan na iya shafar tsaron yankin da kuma tattalin arzikin duniya baki ɗaya, musamman ɓangaren makamashi. Saboda haka duniya tana sa ido domin ganin martani da Amurka za ta mayar akan wannan lamari idan har Iran za ta ci gaba da tafiyar da al'amuranta a yadda take ci gaba da yi a halin da ake ciki yanzu na nuna tirjiya da kuma jajircewa da nuna ƙarfi da izza da kuma matsakaimi akan Amurka. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da waɗannan sojoji su ne aka tura su domin kama Nicolas Maduro kuma suka yi nasara a hakan? Kuma a baya dai Iran ɗin ta taɓa kama irinsu akan tekun Fasha, amma lokacin ba lokacin takaddama ba ne, samame ne suka kai, wanda ita kanta Iran ɗin bata ga dalilin zuwan su wannan yanki ba ta kama su kuma suka sallama. Wannan kuma sun zo kawo samame ne da kansu cikin ɓangarori na Iran ɗin, ita Iran ɗin ta sanar da kama su, kuma wannan ya yaɗa jaridun duniya. Ministan tsaron Iran ya bayyana cewa ƙungiyar IRGC ta lalata ɓangaren THAAD aƙalla guda huɗu da kuma wato Arrow guda uku da Iron Dome na ƙasar mamaya da dama wanda su ba ma irga adadinsu ba domin yawansu. Wannan yana nuni da cewa makiya suna rasa duka kayan tsaronsu da kuma ƙoƙarin kare sararin samaniyansu ya ci tura ƙwarai da gaske. Waɗannan kayan farmaki da Iran ta fitar da su na zamani suna ci gaba da lalata waɗannan kayan ayyuka wanda aka yi ikirari da a duniya babu kamar su, yayin da jiragen sama marasa matuƙa suke farmakar ɓangarori da dama da kuma kayan farmaki na zamani wanda ita Amurkan take tutiya da su. Rahotannin suna nuna cewa Iran ta samu nasara sosai wajen rusa tsarin kariyan tsaron sararin samaniya na ɓangaren ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka, inda baya-bayan nan al'amura suke nuna cewa ƙasar mamaya ta fara nuna gazawarta a fili, kuma hakan zai iya nuna matsanancin koma baya da kayan farmaki da kuma tsarin tsaro ta ɓangaren ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka, wanda hakan zai rage iko sosai wajen ƙoƙarin kare kansu kafin ma su yi tunanin mai da martani kai tsaye a nan gaba. Haka kuma hakan yana iya ƙara ƙarfin gwiwa ga Iran da haɗakar sojojinta na wajen tsara matakai na ci gaba da farmaka ta ɓangarori da dama a wannan yanki da ma ɓangaren sansanonin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Abu mafi muhimmanci shine rahotanni da suke fitowa suna bayyana iya nasarorin da aka samu ne kaɗai na kwana 3 da fara wannan takaddama. Kawo yanzu ba a bayyana adadin ɓarnar da aka musu ba.